على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah tabaraka ta'ala, mahaliccin mu baki ɗaya, wanda ya halicce mu da kuma raya mu, ya yassare mana samun wannan addini, addinin da ya yarda da shi, ya sanya musulmi, ya sanya mu cikin mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna gode masa akan nemominsa wanda ba su iyakantuwa, musamman nema musulunci. Muna gode masa da ya ba mu damar halartar wannan zama da muka saba yi a kowane mako a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma, da yake a Gwangwazo, ƙofar gidan mai unguwa. Ci gabanmu da karatun wannan littafi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, At-Taj al-Jami' lil Usul. Yau muna 15 ga watan ɗaya, watan al-Muharram, hijira 1448, wanda ya zo daidai da 2 ga watan bakwai na miladiya a 2026. Eh? 17 ne ba 15 ba? Yau 17 ko? Ga watan Muharram? To alhamdulillah, an yi gyara, yau 17 ga Muharram. 17 ga watan ɗaya, watan Muharram, hijira 1448. Yau zamanmu insha Allah shine na 243 akan wannan littafi dai insha Allah. Muna nan a cikin mujalladi na huɗu na wannan littafi, a cikin kitabut tafsir, shafi na 67, daidai faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala ai tana zuwa. Qala Allah ta'ala, aya waddu ahadukum, dan za mu tashi. Aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu, tajri min tahtiha al-anharu, lahu fiha min kulli thamarat, وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Abin da Allah ta'ala yake cewa, aya waddu ahadukum, shin ɗayan ku zai so an takuna lahu jannatun, a ce yana da wata gona, min nakhilin wa anabin, katuwar gona wacce ta ƙunshi da binai da inabai. Kun san waɗannan abu biyun nan su ne suka fi komai muhimmanci abincin Larabawa a wannan zamani. Abinci ne, kayan marmari ne, kuma abinci ne da za a yi ajiyewa don a rayu. Ba ce mutum yana da katuwar gona ga dabinai ga inabi, tajrimin tahti hal anhar, wanda kuma gonar ga ƙoramai suna gudana ta ƙarƙashinta, wato ba a samun matsala wajen shayar da waɗannan a bishiyoyi da suke ciki, ko da yaushe suna da ruwa. Allah ya ce lahu fiha min kulli samarat, kuma ba iya dabino da inabi ba, dukkanin nau'in ɗayan itatuwa akwai a wannan gona, irin su mangwaro, irin su goba, irin su gwanda, da sauran abubuwa ma wanda duk wannan ba mu da shi, komai da shi. Wa asaba hulki baru, mutumin nan girma ya kama shi, shekaru sun zo, ya san ya kusa mutuwa. Walahu zurriyatun du'afa'u, kuma yana da zuriya raunana, ma'ana yana da 'ya'ya wanda ba su taso ba, suna ƙanana.
Dole ne mutum ya yi girma ya manyanta, yana da ƙananan yara, sai ya ji yana tausayin yaran nan. To kuma sai ya zama na ga dukiya yana da ita, wanda ta ishi ta riƙe masa wannan yara, ko da ya mutu in ya ban musu wannan gona, to za ta riƙe su. Fa asabaha isarun fihi narun. Wannan gona sai wata iska mai ƙarfi ta taso ta same ta, kuma isarun a shine iska mai ƙarfi din, a ciki akwai wuta, wato iska mai wuta. Fa hatarakat, gonan nan ta ƙone kurbus, duk bishiyoyin nan na dabinan na komai ya ƙone. Gashi ya tsufa, kuma dukiyar ita ce da shi kawai, sannan kuma ga yaransa ƙanana. To wannan yaya wannan dattijo zai ji? Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaru. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi wai dan ku yi tunani. To a takeice za mu ji wasu hadisai da suka zo akan wannan aya, mu ji wai ina aya ta dosa ne kuma wani darasi take babu. Kamar a nan ya ce qala Umaru Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin yana khalifa, yawman sai ya ce li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yake kun san an ce shi Sayyidina Umar majalisinsa majalisin malamai ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masana suka zauna da annabi su yake zama da su. Sai ya ce da su, fi matarawna hadhihi al-ayata nazalat? Ku waɗannan sahabbai, a ganin ku wannan ayar akan me ta sauka, me take koyarwa, me take faɗa? Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatu, wannan da aka karanta yanzu ɗin nan. Qalu, sai suka ce Allahu a'lam. Sai suka ce a Allahu a'lam, Allah shine yafi sani. Fa ghadiba Umar, shi ko Umar sai yi fushi, ba to bai ji daɗin wannan amsa ba. Ya musu tambaya, kamar tambaya ce kamata a tsakaninsu a tattauna, a kawo a fitar da ilimi. Kuma su ɗin nan su ne suka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai tambaye su me wannan aya take koyarwa? Wai sai suka ce Allahu a'lam. Maimakon su ce mu ba mu sani ba. Kuna fahimta kuwa? Sai suka ce Allahu a'lam. To a nan zaka san cewa wato su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da karambani, ba irin mu ba ne yan zamani. In a wannan zamanin ne, ai wani bai gama ma primary ba, wataƙila ma bai rubuta takardar sakandare ba, amma ƙoƙari yake sai ya fassara aya. To wannan ayar fa ta sauka ne da larabci, a larabcin kuma su larabcin harshen su ne, harshen iyayensu da kakanninsu ne. Sannan suna nan ta sauka, amma nema ake su fassara ta, suna cewa Allahu a'lam, saboda tsoron kada su kutsa su je su kuskure. Kuna ji ko? Faqala qulu na'lamu aw la na'lamu. Sai na wani ce ku ce mun sani ko ku ce ba ku sani ba kawai. Amma me za ku ce Allahu a'lamu? Wato in kuka ce Allahu a'lamu, ai tahsil hasil, ai da mun Allahu shine a'lamu ai. Ai kowa ya san Allahu a'lam, wanda bai san Allahu a'lam ai kuma matsala ta same shi. Ko na tambaye ku kun sani ku ce kun sani, ba ku sani ba ku ce ba ku sani ba. A'a ba mu sani ba, shikenan ku huta. Fa qala ibn Abbas fi nafsi min ha shay'un ya amiral mu'minin. Shi ko ibn Abbas a lokacin kasan shi ina matashin sa, ina saurayi. Lokacin Sayyidina Umar ina matashi. Dan sai sanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, to shi sai na Abdullahi dan Abbas bai fi 13 ba. To kaga a zamanin sai na Umar kaga ina wajen ko 20 ko ba kaɗan, ya zama saurayi matashi. Amma fa tun yana yaron ma ya zama malami. To sai ke cewa ya amiral mu'minin, ni dai a cikin raina na jin wani abu kamar na santa. Qala Umaru ya ibn akhi, Ya kai dan uwana, kul, faɗi mana, wala tahqir nafsaka, kar ka raina kanka dan kaga kai yaro ne, su kuma waɗannan sahabbai manya ne da tije ne, su mahaife ka, wasu ma sun yi jika da kai, kawai ka faɗa, jarrabawa ce ake yi. Qala ibn Abbas, sai ibn Abbas ya ce duribat masalan li amalin, ya ce ai ita wannan aya an sawo ta ne dan ta zamo wato wani misali ga wani aiki. Allah ya kawo ta ne ya nuna muku misali ga wani aiki. Qala Umaru ayyu amal, sai Umar ya ce to wani aiki? Qala li amalin, sai kuma ya mai tare ce shi Abdullahi dan Abbas ya ce ga wani aiki. Qala Umaru, to shi Umaru sai ya zo zai bayani inda za a gane, sai ya ce li rajulin ganiyin, wato haka ne abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa. Allah ya kawo nan aya da ya sanya ta ta zama misali ga wani aiki, aikin wani mutum ne mai kuɗi, mutum ne mai kuɗi shine ganiyin, mai mawadaci, ya amalu bi da'atillah, kuma yana aiki da da'ar Allah, yana biyayya ga Allah azza wa jalla. Summa ba'asa Allahu lahu shaytana, to ana nan kuma sai Allah ya kuma masa shaytan, fa amila bil ma'asi, sai daina wannan aikin, sai bar wannan aiki na da'a, sai ya aiki na sabo, hatta a haraka amalahu, har kuma ya jawo wato aikin nasa ma ya ƙone gaba ɗaya. Allah ya sa dai kun gane abin da ake nufi. Wato mutum ne ina zaman sa lafiya da wadatarsa, kuma yana aikinsa da da'a, ine wa Allah biyayya, daga ƙarshen rayuwarsa girma ya kama shi, maimakon ya tsaya ya yi abin da zai cika da imani, sai kuma shaiɗan sai ya ruɗe shi, sai ya koma ayyukan sabo. Wannan ayyukan sabon sai suka ɓata aikinsa gaba ɗaya, suka ƙona su. To da haka wato mutum ina kan haɗari sosai idan shekaru sun zo masa, saboda ba mamaki sai hadisin nan da aka faɗa na Sayyidina Umar sai ya aiki a kansa. Mutum yana aiki irin aikin yan aljanna har sai ya zama daga shi da shiga aljanna bai fi kamu ɗaya ba, sai kawai ya juye kuma, saboda a can a cikin mahaifiyarsa an rubuta cewa ɗan wuta ne, sai kuma ya aiki irin na yan wuta sai ya shiga wuta. Ai kun gane. Na'am. Eh? Wato ina aikinsa na da'a, ina aikinsa na da'a, sai kuma ya koma sabo. Sabo ayan faɗi shi ne a rufe, sabo yana da yawa. Kaga wani ai sai girman ya zo sai kuma ya shiga shashanci. A kamata a ce idan girma ya zo, mutum kuma abubuwa da yawa ya daina. Eh? To wani da baya abin ma, sai kuma daga ƙarshe sai ga ya fara. To shi kuma abu ɗan ƙanƙani kana ganin sa ba shi da wani girma ko ka raina shi, to shi ne yake jawo a yi babba. Da fatan kun gane, saboda haka mutum sai ya yi ta kansa, sai ya yi a hankali. Allah ya kiyaye mu. Rawahu al-Bukhari. An al-Bara'i radiyallahu anhu qala, Bara'u dan Azib ya ce, kunna ma'shar al-ansar, mun kasance mu Ansarawa, wato sahabbai 'yan Madina, ashaba nakhlin, mu mutane ne masu noman dabino, wato suna da bishiyu, suna da gonaki na dabino, ba kamar mutanen Makka ba. Mutanen Makka da yake Makka yawancin ta dutse ne, ba su da bishiyoyi da yawa. Amma da aka dawo Madina, mutanen Madina suna da gonaki na dabino. Fakana rajulu yati min nakhilihi ala qadri kasratihi wa qillatihi. To mutum yakan kasance sai ya ɗebo wani abu na dabinansa gwargwadon yawansa ko kuma gwargwadon ƙarancin yawansa. Wa kana rajulu yati bil qinwi wal qinwaini. Abinda ake cewa qinwu shine kaman wannan da aka faɗa a cikin ayar da makaranta ran nan, Inwa wa minan nakhli inwanu daniyatun ko? Inwan din jam'i ne na qinu. Qinu kuma shine wannan dinshe ko kuwa nonon dabino wanda yake da bulalun nan a jiki. Bulala ɗaya kuma sai ka samu dabinai a jikinta. To shine qinu. To mutum sai ya taho, in zai taho masallaci, da yake mutum ne mai gonaki na dabino, sai ya taho da nono ɗaya ko nono biyu na dabino ɗin, sai ya taho da shi masallaci. Saboda a masallaci akwai waɗanda ba su da gida, a nan suke, ba masu da wata sana'a da za su ci abinci, za ka sai a taimaka sai a kawo dabino. Su a gurinsu dabino abinci ne, wani sai ya ci sha ruwa. Kun gane ko? To wani sai ya zo da guda ɗaya, wani ya zo da guda biyu. Fa yu'alliquhu bil masjidi, ina zuwa kawai sai rataye shi a jikin katangan masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ya ce ga dabino jama'a ku zo ku ci ba, in ya riga ya rataye sai ya tafiyarsa. To su kuma mutanen masallaci, wa kana Ahlus suffati, Ahlus suffa su kuma su ne sahabban da suke zuwa, su baki ne a Madina, sun yi hijira ne sun dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garuruwansu, ba su da gida, ba su da ahali a Madina, sai su zaman su a masallaci har annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu rumfa. To a nan suke kwana, a nan suke rayuwa, to ba su da abinci. To idan ɗaya daga cikin su ya ji yunwa, sai ya zo wannan dabino da aka kawo aka makale aka rataye a jikin masallaci, kaga an samu abinci. Mun fahimta ko? Laysa lahum ta'amun, su ba su da abinci. Wa kana nasun ka wa kana ahaduhum idza jaa, wato sai zama na ɗaya daga cikin su sai kasance idza jaa, idan ya ji yunwa. Wannan jaa din bi ainun ce, ba jaa ta ya zo ba, waccan mai mece ce? Hamza shine ya zo, jaa ya zo, amma kace jaa yayi me kenan? Ya ji yunwa. To idan ya ji yunwa, a talqinwa, sai zo wannan nonon dabino, fadarabahu bi asahu, sai sa sandansa. Yake su Laraba ka san suna da al'adar riƙe sanda, kamar yadda annabawa suke, za ga suna riƙe sanda. To sai sa sandan sai ya buga ya buga, to sai dabinon ya zubo ƙasa, sai ya ɗiba sai ya ci. Fa yasqudu min al-busri wat-tamari, wato sai wani abu ya zubo na wannan dabinon, ko me wanda yake ɗanyensa sosai, wanda ya kusa nuna, ko kuma wannan wanda ya riga ma ya nuna, sai ya zubo, fa akulu, sai ya ci. Wa kana nasun mimman la yargabu fil khairi, to akwai kuma mutanen da ba su da kwaɗayin sai an rubuta musu lada, su kawai za su zo da za su so su kawo, amma ba za su kawo na kirki ba, suna kuma da shi. Yace ya ti ahaduhum bil qinwi fihi shisu wal hashafu, in ya zo da wannan nonon dabino, to sai zama na ashe ba mai kyau ba ne, wani ma shis ne. Abinda ake nufi da shis, wato kun san shi dabino, icen dabino din, bishiyar dabino, ana yi mata wani abace an kada masa kilili ko? To duk dabinon macen dabino da mun shi ake kadawa kilili, shi kuma kilili din wato samo shi ake a jikin namijin dabino, hudarsa shi ba ƴaƴa yake kamar na mace ba, amma za a ɗebi wani abu a jikin hudar tasa sai a je a kaɗawa ta matan. To shine idan ta tashi ƴaƴa sai ta zubo su mai kyau, masu kyau, masu yawa. Kun fahimta ko? To kuma idan ba a yi wa dabino killi ba, to ƴaƴansa ko da ya yi ƴaƴan ba sa kyau. To wannan dabinon da ba a kaɗa masa kilili ba, ko ba a kaɗa masa kililin ya yi kyau ba, to dabinon da ya fito da shi, shine ake ce masa shis. To shi idan ya sauke nasa, tunda ba mai kyau ba ne, ai kaga bai kamata ya sadaka da mara kyau ba. To kuma sai ya taho da shi shi ma masallaci, yanda ake zuwa a rataye dinan shi ma sai ya zo sai ya rataye. Da nufin wanda bai da shi ya zo ya ci. Kuna fahimta ko? Wal hashafu, shi kuma hashafu shi ma dabino ne.
Shi kuma yayi hudar ya fara fitowa, ɗan ya fito, to amma kafin ya kai yanda zai nuna sai ya bushe, cikinsa ma babu ƙwallo. Kun gane ko? Bai ƙwallon ba, bare ma ya cika, sai ya bushe. To shine ake ce masa hasha. To sai su kawo mai wannan shi su ɗin, sai su kawo kuma mai hashab ɗin, wanda ba sa son lada. Ka san mutum iri-iri ne. Wa bilqinwi kadin kasara, ko kuma ya kawo nonon dabinan amma ya riga ya karye ma, ba mai kyau ba ne. Fa yu'alliquhu, sai zo rataye shi a jikin masallaci. To shikenan kuwa, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku wanda ku imani, ku ciyar daga tayyibat, daɗaɗa kyawawa, daɗaɗan abin da kuka tsorurta, wato abin da ka noma a gonarka, to mai kyan shi za ka yi infaki da shi. Tunda Allah ya yi a bashi rance ku? Eh? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasan. To ka ba Allah rance kuma sai ka bashi mara kyau? In za ka ciyar, to Allah ka bawa, sadaka kai ka ba Allah ne. To in za ku ba Allah, ku bashi mai kyau. In kuka ba bayinsa mai kyau, to kun ba Allah mai kyau. Min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ma kasabtum yana nufin abin da kuka tsorurta na sana'o'inku, ko kai dan kasuwa ne, ko kai mai sana'ar hannu ne, to in ka tashi infaki ka fitar da mai kyau ka bayar, ko kuma abin da kuka fitar na ƙasa, kaman wanda aka noma, irin noma na alkama da shinkafa, ko kuma abin da aka noma na dabinai da inabai, shi ma an ka tashi bayarwa ka ba da kyakkyawa. Wala tayammamul khabisa minhu, kar ku nufaci abin da yake mummuna na wanda kuka noma ɗin nan, ko wanda kuka tsorota a ce tunfiquna daga shi za ku ciyar. Allah ya ce kar ku nufaci mummunan ciki kuma shi za ku bayar. Kaga ana nufin wato kamar waɗancan da aka faɗa a baya, in suka tashi kawowa sai su kawo da benan da suke marasa kyau. To kaga kusan da su ake. Dan abin da zaka bayar sadaka, abin da ake nufi da sadaka, kun san abin da ake nufi da sadaka? Tana da bambanci da kyauta. Sadaka kyauta daban-daban. In an ce mutum yayi sadaka, to ya ba wa Allah ne. Zaka wanda za a ba ɗin nan ba a buƙatar ya dawo da shi. Tunda me Allah aka ba. Isa ce innamas sadaqatu lil fuqara'i, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin ko wal amilin alaiha har zuwa ƙarshe. To shine abin da ake nufi da sadaka. Ka bayar ne dan Allah, kana son Allah ya mayar maka. Ita kuma kyauta hadiyya kenan. To ita ana yin ta ne saboda zumunci ko kuma abokantaka. Ita kyauta za ka iya ba da ita har ga mai kuɗi ma, ko mai kuɗin mutum za ka iya masa kyauta. Kun fahimta ko? Amma yanzu kaman ka je ka samu Dangote ka bashi sadaka? Eh? Amma ya halatta ka bashi kyauta. Ya halatta ka bashi kyauta. To in dai sadaka ce, to Allah aka bawa. To in za ka bawa Allah, to nemo mai kyau ka bashi. To shine fa zai karɓa. Wannan shi ya jawo tsakanin ‘ya'ya biyun nan na Annabi Adamu su biyu, iz qarraba qurbana. Me Allah ya ce, fatuqbila ko min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. An karɓi na ɗayan, amma ba a karɓi na ɗayan ba. Shi yasa ya ce la'aqatulannak. Shi ko sai ce inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ai shi Allah kawai yana karɓa ne daga muttaqin masu tsoron Allah. Kana tsoron Allah ka tashi sadaka sai ka ba da abin da in kai aka ba ba za ka ji daɗin karɓa ba? Zaka Allah ya ce idan za ku fitar ku yi infaki to ku ba da kyakkyawa. An fi min ɗayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabisa minhu tunfiquna. Kar ku nufaci abin da yake khabis mummuna daga gare shi kuma da shi za ku ciyar. Walastum bi akhirihi illa an tughmidu fihi. Kuma ku nan ba za ku karɓa ba inda za a baku, sai dai in za ku karɓa ne wato da kyar kuna rufe ido, kuna rintsa idanu. Ka karɓa ne dai amma ba dan kana so ba. Da za a baka wannan mummunan ba za ka karɓa ba, ko kuma in ka karɓa ma, ka karɓa ne dai amma wataƙila nauyi kake ji, wataƙila in ka je ma ba amfani za ka yi da shi ba. To wannan da ka san ba za a baka ka ji daɗi ba, kar ka bayar kai ma. In za ka bayar ka ba da mai kyau. Ko abincin gidanka in an gama, domin ka bari sai yara sun jagwalgwala sannan za a ba almajiri, to ba haka Allah yake so. Ka ba shi abin da kai ma in aka baka za ka ji daɗi. Kar ka ba almajiri abin da kai ma da za a baka ba za ka ji daɗi ba. Ko jiya nan na fito da wato wata waina na ajiye. To ka san motar inda muke muna fama da wani ƙwaro shi dan adakawa. Ko da kiyashi ne mai masifa. Ko me ka ajiye? To wallahi da na ajiye wainan nan, wanda kamun ɗan lokaci ya zo ya kaca kaca. To ni ne ka san gaskiya ba zan ci ba. Yawwa, sai na zo, sai na fito da ita sai na yar. Sai ga wasu almajirai, sai na ga sun kalla almajirai kuma. Sai na ga suna kallon, sai na ce musu wallahi abin da ya sa ku na yar, mu ban ba ku ba, dan adagawa ne. Sai na gaya musu. Saboda su sani, kar su gane musu mugunta ko? To shi ne. Yawwa. Eh? Eh, sai su ce kaga ma, wai shi da zai faɗa. To tunda dai kai ba za ka ci ba, to kar ka ba wani. Sai dai in ma za ka bashi, to sai ka fa sanar da shi. To wani ga abu kaza, ga kuma yadda yake, ko kana da buƙata, dan dai kar ka kan baka ya zama da baka ji daɗin karɓa ba. A'a, a bani, to sai ka bashi. Eh, za ka je ga shinkafa amma ta ce ce. Sai ce to a kawo, ko ce a ba zan karɓa ba. In ya ce ba zai karɓa, kanka ji haushin sa. Ai gara ya ce maka ba zai karɓa ba da ya karɓa ya je ya zubar. Ko ba gaskiya ba? To saboda haka idan ka ba shi tsantsaman kunu, ka ce ga kunu amma yayi tsami. In yana so ya karɓa, in baya so ya ce a, kun ka san almajirai yanzu da yake kansu ya waye, za su iya ce a. Eh? A tsoron gidanka ma zai dangwarar maka shi. Waka Allah yake so. Idan ba za ka ci ba kar ka bayar, sai dai in za ka yi masa bayani. Yauwa. Sai Allah ya ce, lau anna ahadakum, haka ne ko? Qala law anna ahadakum udiya ilayhi mislu ma a'tahu. Da ɗaya daga cikin ku za a bashi irin abin da ya bayar ɗin nan, lam ya'khudhu, ba zai karɓa ba, illa ala igmadin wa haya'in. Sai yana rintsa ido, sai kuma in yana jin nauyi yana jin kunya. Qala fa kunna ba'da zalika ya'ti ahaduna bisalihi ma indahu. To tun daga wannan lokacin da Allah ya sauka da wannan ayar, to duk wanda zai kawo wani abinci masallaci ko dabino ko wani abu, to sai kawo kyakkyawa abin da shi ma aka ba shi zai ji daɗi. To kaga wannan abu ne da in muka lura da shi, ‘yan uwa, wato yanayin sahabbai, mu dinga yin karatu a kansu. Sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da har wasu suke kushe su, suke gaggaya musu maganganu da cin mutunci, ko da yin aka ce zagi, su ya mutanen yanzu aka ce zagi sai ya ɗauka cewa sai an ce uwa ka uba ka shine zagi. Ba sai an ce uwa ka uba ka shine zagi. In aka kushe abu an zage shi. Na ko wanda aka ce yana zagin sahabbai, ce ai shi ba baya zagin sahabbai, mutane ma haka a gari bai zage su ba bare sahabbai. Za ka ce a ai za ka iya kin zagin mutane kuma ka zagi sahabbai. A yayin da ka kushe ɗaya daga cikin sahabbai, ai ka zage shi. To abin da nake so ku gane a nan shi, kaga sahabbai ne masu wannan aiki. Da a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutanen kirki ba ne. Dan Allah a ina za mu fara ji? A ina za mu fara jin cewa ba mutanen kirki ba ne? A Qur'ani. Dan Allah kun taɓa jin wata aya da Allah ya saukar ya kushe sahabbai? Ku dubo tun daga farkon Fatiha hannas, akwai inda aka kushe su? Duk abin da zaka ji akan sahabbai yabo ne. In kuma sun yi wani abu ba daidai ba, to.
A take sai a yi musu gyara. Kuma shine soyayya. Kamar nan, kaga dai sahabban ne suka ga mana gafayan da suke a da. Wani yana kawo dabinansa mai kyau, ana jin daɗi ana ci, wani kuma sai ya kawo mara kyau, sai Allah ya saukar da aya. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Aka ya ayyuhal ladzina amanu ya ce ba ta hayya ku mutanen banza ko maciya amana ba, ko ba haka ba? Bai taba kiransu da maciya amana ba, bai taba kiransu da makaryata ba, bai taba kiransu da munafikai ba. Akwai munafikai, amma sahabban annabi ya ayyuhal ladzina amanu yake ce musu. Mu duk inda zaka ji magana ce ta nutsuwa, magana ce ta jan hankali, ta kuma gyara kayanka. Ku da ku kula da wannan. Zame muku kaman wani makami na yaƙar duk wani maƙiyin sahabi. Kai baka ji Allah ya soki sahabi ba. Babu inda Allah ya soke su. Sai dai ayoyi wanda ba su da iyakar yawa a cikin hadisi, a cikin Alkur'ani wanda Allah yake yaba musu. In ko yayi musu wani abu to, in yi musu fada to yana musu gyara ne akan wani abu da suka yi wanda ba daidai ba. Allah ka ba mu dacewa. Rawahu Tirmidhi bi sanadin hasan, a bi sanadin sahih. An Abdullahi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna lish-shaytani limmatan bibni adama walil malaki limmatan. Wato abu biyun nan a cikin mutum ɗan adam, a cikin zuciyarsa akwai ɗarso da yake jin abu ya zo masa. To kala biyu ne. Wani abin za ka ji alkhairi, in bai ta ya zo maka a cikin zuciyarka. Wani abin kuma za ka ji rashin alkhairi. To mala'ika akwai sanda yake zuwa cikin zuciyar bil'adama sai ɗarsa masa wani abu. Shaiɗan akwai sanda yake zuwa cikin zuciyar bil'adama shi ma sai ɗarsa masa wani abu. Wannan ɗarsawar shine ake nufi da limma. Inna lishaytani limmatan ibni adam. Shaiɗan yana da tasa limma ɗin a cikin ɗan adam. Walil malaki limma, shi ma mala'ika yana da tasa limma ɗin. Fa amma limmatu shaytani fa i'adun bisharri. Shi shaiɗan ya tashi ɗarsawa ɗan adam, to alƙawari zai dinga yi masa na sharri. Wata kadhibun bil haqqi, kuma ya dinga ƙaryata masa gaskiyar da aka gaya masa ko a Qur'ani ko a hadisi. Ya dinga sanyaya masa gwiwa dangane da aikata alkhairi. Idan wani nasa ya zo ko yana da buƙata kuma kana da shi ba baka da shi ba, sai dinga nuna maka to kai in ka bashi yaya kai kuma, ko kuma ya ce maka jiyan nan fa ya zo, jiya fa ya zo, ba jiya ka bashi ba ne? Ana yi ko ba a yi? To wannan shedan sai ka ga cewa to ni nawa nake samu ne da wane da wane za su dame ni, ko wannan ya zo ya ce kaza ko wannan ya ce kaza. Kana ɗansa, kana nufin za ka yi damar sai zo su gama. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. To shi ko mala'ika in ya tashi to sai dinga ƙarfafa maka gwiwa akan kai alkhairi. Shine wato na shaytan din shine i'adun bisharri, yana maka wa'adi alƙawarin cewa sharri fa zai same ka, dukiyarka ba za ta ƙare. In fa ka bai da wani da wani da wani zaka zo ka talauce, ko kuma zaka zo ka koma baya. Wa takdhimun bil haqqi, da kuma ƙaryata gaskiya. Wa amma limmatul malaki, shi ko mala'ika nasu ƙasar fa i'adun bil khairi, alƙawari zai taimaka na samun alkhairi, sai dinga ƙarfafa maka gwiwa akan cewa in ka bayar kai ma Allah zai mayar maka, in ka bayar zaka je ka tarar da shi a lahira, in ka bayar shine abin da Allah yake so, in ka bayar ka bawa Allah rance, in ka bayar ka yi tanadi saboda ranar gobe. To duk waɗannan na ɓangaren mala'ika ne. Kun fahimta ko? Wa tasdiqun bil haqqi, da kuma gaskatawa in gaskiya akan gaskiya. Amma waje da zalika, wanda ya ji haka a ransa, falyalam, to ya sani anna min Allah, annahu min Allah, to daga Allah ne. Wannan na mala'ika, kana jin abu a cikin ranka, ɗarsan zuciyarka ta ɗarsa maka cewa ka aikata alkhairi, to yi maza maza ka aikata. Wallahi baka yi maza maza ka aikata ba, to in ka nan ɗauki lokaci, to.
To shedan sai kuma zai zo maka da nasa. Ai kun gane? Yace fali ahmadillah, gode wa Allah, wa man wajada al-ukhra, wanda kuma ya samu ɗayar ita limma din, falyata'awwadh billahi minash shaitanir rajim. To sai ya nemi tsari a gurin Allah daga shaitani ar-rajim, abun jefewa. Thumma qara, to sai Allah ya karanta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaytan yana muku wa'adi na talaucewa. Idan kana da 100,000 a lalitarka, sai wani abu ya kama na taimako, ana buƙatar 5,000. Kun fahimta ko? To shedan ba zai baka kai ba. Sai ce, in kana taba 5,000 ɗin nan fa, kayi musu gibi, sai sun gujara su, ka bari sai an samu ƙari akan 100,000 ɗin, ya so ka baya. To ko da nawa zai zama, hakan dai zai taimaka alƙawari. To kana jin haka sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ce ƙaryarka ta sha ƙarya, sai na aikata alkhairi. Sai ka aikata alkhairi. Da fatan mun gane. Yace wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana muku umarni da aikata abin da Allah baya so, shine ruwa. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Allah kuma yana muku alƙawari na samun gafara da kuma samun falala, saboda a yayin da ka bayar to Allah zai mayar. Duk sanda ka bayar Allah yana mayarwa. Ita sadaka ba ta tauye dukiya, sai dai ma ta ƙara ta. Wallahu wasi'un alim. Ubangiji mai yalwacin falala ne kuma masani ne. Rawahu Tirmidhi bi sanadin hasan. Qala Allah ta'ala in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. A yayin da zaka yi sadaka, Allah ya ce idan kun bayyanar da sadaka kun yi ta fili kowa yana gani, to madalla da ita za a karɓa. In dai ka yi a bayyanan kuma dan Allah, to Allah zai karɓa. Amma fa akwai wanda ta bi ta lada, shine me? Wa in tukhfuha, in kun ɓoye sadaka kun yi ta ɓoye, wa tu'tuha al-fuqara, kuma da ka tashi ba da sadaka sai kuka bawa fakirai mabukata kenan, to fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi gare ya fi a ce kun yi a fili. Sadaka a bayyana tana da kyau. Malamai suka ce ana son yin ta ne saboda wato ayi koyi da kai, wani zai ga kana yi shi ma ya sha'awa yayi. Amma sadaka a sirri ta fi ta lada saboda ikhlasi. Inda ma ake so wato kar wanda isa ne daga kai sai shi, kai ana son ma za ta yi shi wanda ka ba din ma kar ya san kai ka ba shi. Kamar yadda za mu ji a gaba. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum sayyi'atikum. Kuma Ubangiji zai kankare muku sayyi'ar. Wannan sadaka da ake yin ta ɓoye tana jawo wa Allah ya kankare wa bayi sayyi'arsu. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji masani da abin da kuke aikatawa. An Anasin an annabi sallallahu alaihi wasallam qala lamma khalaqa Allahu al-arda, yayin da Allah ya halicci ƙasa, ja'alat tamidu, wato Allah ya shimfide ƙasa sai ta dinga tambal tambal. Da ita ƙasar nan fa akan ruwa take, akan ruwa ne. To sai ta dinga tangadi, sai ta kama haka za ta kiba, sai ta kama haka za ta kiba, ta ki tsayawa guri ɗaya. Fa khalaqa Allahu, to sai Allah ya halicci duwatsu, fa ada biha alaiha, sai dawo da wannan duwatsu sai kafe kafe ƙasar da ita. Fastaqarrat, sai ta zauna daram, an yi mata kaman tiraku kenan. Kun fahimta ko? Fa ajibatil malaikatu min shiddatil jibali, sai mala'iku suka yi mamaki irin yanda duwatsu suke da ƙwari, yanda Allah ya halicce su ga su da ƙwari, wato ƙasa ta tsaya saboda su. Qalu, sai suka ce ya rabbi, fa hal min khalqika shay'un ashadda min aljibal, a cikin halittar da ka halitta akwai wanda yafi dutse ƙarfi, akwai abin da yafi duwatsu ƙarfi? Qala na'am, sai Allah ya ce imana alhadidu, bakin ƙarfe, bakin ƙarfe yafi dutse ƙarfi.
Haka ne ko? A ba da shi ake fasa dutsen ba. Qalu, sai suka ce, ya rabbi, fa hal min khalqika shay'un ashadda min al-hadid? Shin a cikin halittarka akwai abin da yafi bakin ƙarfe ƙarfi? Qala na'am. Sai Allah ya ce imana annar, wuta, wuta ta bakin ƙarfe. Shine aka sa bakin karfen ai zai laushin da za a lankwasa shi yadda ake so. Kaga wuta ta fi bakin ƙarfe. Qalu ya rabbi, fa hal min khalqika shay'un ashaddu min an-nar? A cikin halittarka akwai abin da yafi wuta ƙarfi? Qala na'am, al-ma'u, ruwa ya fi wuta. Yanzu nan aka kwara wa wuta ruwa sai ta mutu. Eh? Qalu ya rabbi, fa hal min khalqika shay'un ashaddu min al-ma? Akwai abin da yafi ruwa ƙarfi a cikin halittarka? Qala na'am, ar-rihu, iska. Iska ta fi ruwa ƙarfi. Haka ne ko? Iska ce take sarrafa ruwa yadda take so. Ta kada shi nan, ta kada shi nan, ta kada shi. In ba iska kuma ba zai gudana ba. Qalu, suka ce, ya rabbi, fa hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-rih? A cikin halittarka akwai abin da yafi iska ƙarfi? Qala na'am. Sai Allah ya ce na'am. Ibnu adama tasaddaqa bi sadaqatin bi yaminihi yukhfiha an shimali. Bawa dan adam wanda ya fitar da sadaka, damansa ta fito da abin ta bayar, hagu ma bata sani ba. To wannan ƙarfin imaninsa ya fi ƙarfin iska, wadda iska kuma ta fi ƙarfin ruwa, ruwa kuma ya fi ƙarfin wuta, wuta kuma ta fi ƙarfin baƙin ƙarfe, baƙin ƙarfe kuma ya fi dutse. Saboda haka ba ƙaramin abu ne Allah ya hore maka yin sadaka ta sirri. Kuma ɓoyewar ta kai ɓoyewar da dama ta san an bayar, amma hagu ba ta san an bayar ba. Saboda tsabagen ɓoyewa. Shine kamar nake muku bayani cewa hatta shi wanda ka ba ɗin ma ba lalle ya san ka bayar ba, ba lalle ya san shi kai ne ka ba shi. Allah ka ba mu iko. Rawahu Tirmidhi fi akhir at-tafsir. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa al-miskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratan wala al-luqmatu wala al-luqmatan. Wato miskini a gurin Allah wanda har aka faɗe shi a Qur'ani, wanda ake so ka bashi sadaka ka samu lada a wurin Allah, to ba wai ana nufin iya miskinin da in ya zo ya yi bara, ka ɗauki dabino guda ɗaya shikenan sai ya juya ya tafi, ko dabino guda biyu ka bashi shikenan, ko loma ɗaya ko loma biyu ba. Wannan ba shi ne haƙiƙanin miskini ba, shi ma dai miskini ne, amma akwai miskinin da ya fi shi. Shi ne wanne? Innamal miskinu alladhi yata'affafu. Miskini shine mai kamewa, shi ba zai yi bara ba, ba zai nuna ma yana da buƙata ba, kuma yana da ita, zai zaure ya ma wanke rigarsa ta fes-fes, ya yi yanayin da kowa zai fito ya fito, ba tare za ka iya gane cewa yana da buƙata ba, bari ya tashi a cikin jama'a ya roƙa ko ya zo ƙofar gidanka ya roƙa. To amma akan gane, tunda kuna tare da mutum yau da gobe, za ka iya fuskanta cewa yana cikin wani yanayi. Shine kamar abin da wato mutan da suke ganewa a lokacin da ana ciyayya. Kun san yanzu ba a ciyayya. Eh? Iyayenmu ai ciyayya suke. Idan aka dawo da daddare bayan isha, to za a fito da abinci. Na wancan gidan a fito da shi, na wancan gidan a fito da shi, na wancan gidan a fito da shi. Sai a zo sai a haɗu sai a ci. To mutan da suna gane cewa gidan wane ba ya abinci ba. Sai a ga an kakkawo abinci na kowane gida, sai a ga na gidan malam wane ba a fito da shi. Kuma shi malam wane nan bai magana ba. Ya zo ya zauna a kawo abincin nan da a ci a tashi. To su ma ba magana za su da shi su ce, wane ya ba mu ga an kawo abincin gidanka ba. A shiru za su. Sai sun koma gida, sai ce a buɗe rumbu, a ɗebo dawa, a ɗebo gero, a ɗebo kaza, A zuba ɗan kuɗi a kai, a ce a kai gidan wani. To mutanen da haka suka yi. Mun fahimta ko? Ya ta'affafu kenan. Wa qara'u in shi'tum, ya ce kwa iya karantuwa ma a cikin kun gado a cikin Qur'ani, la yas'aluna an-nasa ilhafa. To irin su Allah yake faɗa. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba ruwan su. Akwai wanda dai mai roƙon ne, kuma dole ce ta sa yake roƙon. Amma akwai wanda duk yanayi ba zai roƙa ba. Taimaka masa ya fi taimaka wancan mai roƙon lada. Shi kuma wancan mai roƙon shi ma taimaka masa yana da kyau, ana so. So ne a ka ba da as-sa'ila wal mu'tar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wanda ya zo ya roƙa yi bara, kar ka yi masa tsawa, kar ka hantare shi. Inda hali ka bashi, in babu hali ka bashi haƙuri. Da fatan mun gane. Lokaci? To lokaci yayi, sai mu tsaya. Ba ce. Yawa can yi.